Babban abin da 'yan kasuwar suka fi kokawa dai a wannan ƙarni shine tsadar kuɗin awon hajar da suka siyo daga ƙetare domin shigo da ita ƙasar, inda suke zargin ci gaba da amfani da tsaffin dokoki da tsarin da Faransa ta gadarwa ƙasar a matsayin umma a ba'isa wannan matsala. Manira Malam Murtala shine shugaban 'yan kasuwa masu sana'ar kayan kola a Damagaram.
Ta fannin kwastam in ka ɗauka, har yanzu tsari ne wanda Faransa ta rubuta ta ba mu, saboda ƙananan 'yan kasuwa wallahi suna cikin wani hali. Ta fannin abin da ya shahi kayan da muke shigo da shi daga wata ƙasa, ya kamata gwamnati ta leƙa harajin wannan, musamman na ƙananan 'yan kasuwa da suke ƙaramin mota su shigo cikin Nijar da kayan nan nasu. Ya kamata a ce a zo abin da ya shahi harajin nan a ka sauƙi a ciki, amma muna so gwamnati ta kwatanta na wata guda ta gani, a zo a ka sauƙi, sai a zo a auna mota da kuɗi 'yan kaɗan, amma a zargin da muke sai a zo a ba da cin hancin da ya fi kuɗin da zai shiga aljihun gwamnati. To ya kamata a ce gwamnati ta leƙa wannan.
Wannan ƙalubale da 'yan kasuwa ke fuskanta bai wai takaita ga lokacin da ake ƙoƙarin shigo da kaya daga ƙetare ba ne kawai, domin kuwa a cewar matashin ɗan kasuwa Abdulkarim a Nijar, hatta kayan da suka saida wa ƙananan 'yan kasuwa domin tafiya da su waɗansu sassan ƙasar ba su tsira ba.
Muna saida wa mutane kaya, muna saran musu da kaya. Wasu tafiya za su yi Agadas, wasu wuce Agadas za su yi shi zai Arlit, wasu kuma daga nan tafiya za su yi Maraɗi ko su je gaba da Maraɗi. Kayan da ka sauke ka bi doka ka auna kayan, amma idan ka saida mai kayan wannan kai mai receipt, yana tafiya bakin bariyar ta garin nan ko bakin bariyar ta shiga Agadas, za a tara wannan kaya a amshe, sai a ce to an kama wannan kayan, ina takarda awon su take? Saboda mu da muka siyo kaya mun bi doka mun auna. Kenan bai kamata kuma wanda zai siya a wurin muhallau a ce shi ma sai ya je ya auna ba. Bai kamata kuma a ce kayan wanda mu 'yan kasuwa za mu siyo daga Niamey sai mun zo mun musu fasaban, kuma idan ka musu fasaban din ma baka tsira ba, kana zawwa bakin bariyar ta shiga Maradi ko ta zawa wajen kwannin nan, za a tara kayan wannan a ce an kama wayannan kaya ko da fasaban ma. Kenan kaga wannan abu ne wanda gaskiya muna koken shi.
To amma daga ɓangaren masu dako hajojin 'yan kasuwar a manyan motoci da ake kira da 'yan kwamba na cewa ne hanyar da gwamnatin ta ɗauko ba za ta sa kasuwancin ƙasar ya bunƙasa ba face karya shi.
Kaman yanzu ka siyo kayan miliyan 1, an kama shi an maka 500, kaga an raba kuɗin gida biyu kenan, deja an kada ka a cikin wannan kayan da ka je ka siyo, babu magana ci gaba. Kuma wallahi wani kayan da kake ganin kamar mutum ya ɗauko kaya daga Najeriya ya tsallako ya kawo Nijar, ba kuɗin shi ba ne, wallahi wani kayan bashi za a bashi. To yanzu mutumin da ka bashi kaya bashi, sai ya zo shi sai aka bi shi sai aka kama wannan kaya. Idan an kama kaya ho, wannan wanda ya baka bashi ho ba ruwan shi da an kama kaya, kuɗin shi zaka nema ka bashi. Kaga tuntuni a nan an shiga kewaye kewaye an karya ka. Ba laifi ba ne a daidaita, saboda muna cikin wani yanayin da ya kamata ita gwamnatin namu tunda tana neman wasu abubuwan da dole sai da taimakon mu talakawa na ƙasa ne za mu haɗu mu kama mata sannan a nemi wani abu. Amma wannan abu da ake yi ba aiki ba ne wanda nake ganin zai sa a ci gaba. To idan ni misali zan je in kawo kaya, a kaddara da mutum kusan 20 za su ci abinci a jikina, an tseda ni, kaga ba a samu ba ci gaba ya ci baya kenan. Kaga an tseda aikin gabaki ɗaya, mu wajen kusan mutum ba a san ba adadin mu wanda an hana mu wannan aikin.
Dangane da wannan da muka yi ƙoƙarin jiyo ta bakin shugaban hukumar kwastam na jihar Damagaram da ke zama ɗaya daga cikin jihohin da 'yan kasuwar ke wannan ƙorafi, a amsar saƙon karta kwana da muka aike masa bayan kiransa ta waya. Daga baya ya ce umarni ne daga na sama da su. DW Hausa, Yakuba Umar Mai Gizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.